To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa.
To a Najeriya, jami'an sojin ƙasar da ke aiki a ƙarƙashin rundunar Operation Forest Sanity ta samu nasarar ko kuma sun samu nasarar kashe wani kasurgumin ɗan bindiga Isiya ɗan wasa da wani ɗan ta'adda guda ɗaya a dajin Sabon Birni da ke yankin ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Wannan nasarar da ta biyo bayan bayanan sirri da jami'an tsaron suka samu kan ɗan ta'addan da kuma mambobinsa. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya yi mana ƙarin haske.
Ya baiwa jami'an tsaro, wato hukumar dakarun sojan Najeriya, sa'a inda suka bindige shi wannan ɗan fashin dajin, wato Isiya ɗan wasa, da kuma wani ɗan bindiga ɗaya. Kuma akwai abubuwa wadda aka samu bayan wannan arangama da aka yi da su 'yan fashin daji din. Akwai bindigogi da albursai da kuma kuɗaɗe da wasu kayayyaki wadda aka samu daga su 'yan fashin dajin nan. Kagan wannan nasarar da aka samu, bayanai ne na sirri wadda aka samu inda ake taimakawa jami'an tsaro da gwamnati su suka zama sanadiyar wannan nasarar da aka samu. To kullum kira da za mu dinga shine ya zama wajibi a dinga taimakawa jami'an tsaro da gwamnati da muhimman bayanai.
Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan. Mahukunta a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar sun baiwa masallatai 15 da ke cikin birnin damar gudanar da sallar tahajjudi a kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana. A shekara ta 2015 ne mahukunta suka ɗauki matakin hana gudanar da sallar a cikin masallatan garin na Difa sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram. Malam Sa'adu Malam Alto, ɗaya daga cikin jagororin mabiya addinin Musulunci, ya yaba da wannan mataki.
Yau 10 ga watan Abril shekara 2023, wanda ya daidai da 19 ga watan Ramadan. An nemi izini daga wajen mahukunta na ba da daman sallolin dare wanda ake cewa sallar tahajjudi ko kuma sallar qiyamul layl. Sun ba da dama kuma na wasu masallatai. Kamar yadda yan uwa suka sani, da kowa yi yake yi ba sai an tambayi izini ba. Yanayi na zamantakewa na yau, na halin da ake ciki, yasa ake tambayan izini dan a gaya wa ma'aikanta kuma su ba da gudunmuwarsu na tsaro na gwargwadon gurare. An ba da izini na masallaci 15. Kamar yadda yan uwa suka sani, a bara masallaci 11 ne, a bana kuma Allah da ikon shi an samu masallaci 15. Kenan a sannu sannu ana tahiya ana karawa. Muna fata dai a samu zaman lahiya, za a kai ga inda kowa zai yi ba tare da an tambaya ba.
To ana sauraron waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce akwai buƙatar gaggauta a tara tallafi ga ƙasar Somaliya da ke fama da matsalar ƙarancin abinci wadda fari da kuma rikicin masu ɗauke da makamai suka haifar. Guterres, wanda ya ziyarci Somaliya a jiya Talata, ya bayyana haka ne a lokacin da yake gudanar da taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakaninsa da shugaban ƙasar Sheikh Mahmud, inda ya ce duk da cewa Somaliya ba ta daga cikin ƙasashen da suke haifar da matsalar sauyin yanayi a duniya, amma abin ya shafe ta kai tsaye. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya amince da baiwa ƙasar Burundi bashin dala miliyan 262 domin taimaka mata wajen farfaɗo da tattalin arzikinta da ya durƙushe saboda tasirin barkewar annobar corona da kuma yaƙin Rasha da Ukraine a baya-bayan nan. Karo na farko kenan da asusun na IMF zai baiwa Burundi bashi cikin shekaru 8 tun bayan tallafi na ƙarshe da ya miƙa wa ƙasar a shekarar 2015. Shugaban ƙasar Malawi Lazarus Chakwera ya yi wa tsohon ministansa afuwa wanda kotu ta ɗaure bayan samunsa da laifin karɓar rashawa domin bayar da fasfon ƙasar ta haramtacciyar hanya. A shekarar 2020 ne dai aka yanke wa Uladi Musa hukuncin ɗaurin shekaru 6 a bisa laifin da ya aikata a lokacin da yake ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Malawi Joyce Banda. Har yanzu dai tsohon ministan na da tasiri a siyasar Malawi, la'akari da cewar ya riƙe mukamin nasa a ƙarƙashin shugabannin ƙasar daban-daban har guda huɗu daga shekarar 1994 zuwa 2019.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa.